Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Ba ni bace ne rawa a gidan Solo, in ji Hadiza Gabon. Rarara ya saka wayoyi da kuɗaɗe da motoci a gasar waƙar Tinubu. Wani bidiyo da aka jima ana yaɗa shi a shafukan sada zumunta na wata mace mai irin zubi na jaruma Hadiza Gabon ya ɗauki hankula. Bidiyon ya nuna mai yanayin Gabon ɗin tana tiƙa rawa da wani ɗan kwamedi a gidan gala cikin waƙar Ingallu. Inda ga mai kallo a waya ko daga nesa ba zai iya bambance ta cikin bidiyon da Hadiza Gabon ba.
Rahamaniya ba fa. Eh? Aya!
Sai dai wasu tun fara yaɗa bidiyon ba su yadda Gabon ɗin ba ce, wasu kuma na mamakin me ya kai Hadiza wannan aiki. A ƙarshe dai jarumar ta fito ta tabbatar da ba ita bace a cikin bidiyon, inda ta wallafa a shafinta na Instagram cewa: Ni fa bana gala, wannan bidiyon da ake yaɗawa a midiya ba ni bace. Dan Allah ku bani ni ji da ɗayan ƙaryan naci kuɗin wani, in na gama sai ku kawo wani ƙarya. Idan ba ku manta ba dai, a cikin satin nan da ya gabata kafafen yaɗa labarai suka bayyana wani ma'aikacin gwamnati ya maka Hadiza Gabon a kotu saboda zargin ta cinye masa kuɗi, ta ƙi aurensa, ta kuma ƙi zuwa Zamfara ta kai masa ziyara duk da ya shirya wa tarbarta. Wannan ita ce ƙaryar da take magana a batta ta gama da ita kafin a sake mata wata ƙaryar ta tayi rawa a gidan gala. Ko da dai ita ma wannan kafin ma Hadiza Gabon ta ce komai game da lamarin, masu tsokaci sun yi ta musanta batun cewa Hadiza Gabon za ta ci kuɗin mutum 360,000 da zumar za ta aure shi. Wanda sanin kowa ne tana kyautar da ta faka a fili da ɓoye. Wanda ko kyautar kuɗi da ta yi wa mama tambaya ma na kusan 300,000 ba wanda ya sani sai da rigimar ta taso, wayanda aka yi abin a gabansu suke ba da labari. Game da wannan zamu iya cewa wala Allah shi wannan ma'aikacin gwamnati da ke ikirarin an cinye mishi kuɗi, irin masu sojan gonan nan ya gamu da su da ke buɗe shafi da sunan jarumai, suka masa fafa lolo, ya ɗauka da Hadiza Gabon yake magana. Wanda kuma jarumai sau da dama sun sha kwarmata irin masu sojan gonan da an karar da mutane cewa su kiyaye. Da fatan Allah ya tona asirinsu, shi kuma Allah ya mayar masa ɗan albashinsa da aka tatike.
Banza, banza ba ta samu ba, sai a tashi a kai gida. An zo a ci banza, banza ba ta samu ba, sai a tashi a kai gida. An zo a ci banza.
A yayin da malamai ke ta jan hankalin mutane kan zaɓen ɗan takarar da jam'iyyar APC ta tsayar, musamman saboda yanayi na rashin lafiyarsa da tarin shekaru. Tuni Rarara da 'yan tawagar sanata Tintatin suka himmatu wajen tallata shi ga al'umma. Inda yanzu haka Rararan ya yi wata waƙa ta taya murna ga ɗan takarar, inda ya sa gasar motoci da wayoyi iPhone iPhone da kuɗaɗe a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa.
Muna ƙara godiya, muna ƙara gode ma Ubangiji da wannan nasara da Allah ya bamu ta jam'iyyar APC. Allah ya kawo mana gogaggen ɗan takara, ɗan siyasa. Bari in ƙara gode wa delegate a cikin wannan tun kan kuji a waƙa. Mun gode, mun gode da wannan namijin ƙoƙari da kawo ɗan siyasa wanda zai taimaki 'yan siyasa, wanda kuma ya karya lagon makiya. Wannan waƙa ita ce waƙan murna ta cin primary election kafin kuma a zo waƙar campaign. Wannan waƙar murna ce, ita ce mai suna Ja Gaba Shine Gaba, Allah Shine Gaba. Duk mai neman wannan waƙa sai ya tafi YouTube ina mai suna Dauda Kahutu Rarara, zai same ta a can. Akwai kuma TikTok ina mai suna Dauda Kahutu Rarara, a nan zai same ta ma. Saboda haka kuma an sa gasa, akwai wasu masoya Jagaba waɗanda suka ɗauki nauyin za su ba da motoci guda biyar, iPhone 13 guda 10 insha Allahu. Nan da sati 2 za a ba da wannan kyaututtuka. Wannan gasa za ta fara daga yau da daddaren nan insha Allah. Ina fatan Allah ya ba mu rabo sa'a, kuma Allah ya ba mu nasara, Allah ya ƙara ba mu nasara. Jagaba shine gaba, Allah shine gaba, APC ita ce gaba, Najeriya sai Tinubu. Asiwaju, ku ce, ku ce, ku ce, sai nan gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Masu lema ba sa gari.
Ja gaba shi ne gaba.
Masu kwando za su yi bari.
Ja gaba shi ne gaba.
Yan na can haka shegen gari.
Ja gaba shi ne gaba.
Kule kulun kula.
Ja gaba shi ne gaba.
To jama'a masu sauraro, ko kuma in ce masu kallon mu, kamar yadda ku sani, sunan Abubakar Bashir Maishadda. A wannan karin ina tafa da shela ko kuma in ce sanarwa ta musamman.
Kamar yadda muka saba ko da yaushe, kamar yadda Dauda Kahutu Rarara ya saba saka gasanni akan waƙoƙinsa, to wannan karin ma fa ga sabuwar waƙan sanan mai taken "Ja Gaba Shine Gaba",
wanda za ku iya samun ta a yau ɗin nan a YouTube channel ɗinsa mai suna Dauda Kahutu Rarara, inda a nan ne za su yi downloading ɗin waƙar. Yan TikTok kuma za su iya zuwa page ɗinsa Real Dauda Kahutu, za su gan shi a rubuce a cikin wannan bidiyon, inda a nan ne za su samu complete bidiyon. Yadda abin zai kasance shine:
Wanda ya zo na ɗaya a TikTok zai samu kyautar mota, na biyu ma zai samu kyautar mota.
Na uku zai ci kyautar mota, daga kan na huɗu har zuwa kan na 10 za su ci kyautar iPhone 13. Za su yi mamin ne, mamin din ita waƙar ta "Jagaba Shine Gaba". Idan kai mamin din waƙar, zaka saka a TikTok page ɗinka, yan TikTok kenan.
A TikTok za mu yi amfani da yawan viewers, likes and comments. A nan ne za mu zaɓi wanda suka ci wannan gasa.
Sai kuma yan Facebook da yan Instagram, yan gidajen wasa da dukkanin mutanen da suke cikin gari.
Su kuma za su je su yi shooting din bidiyo ne, original video za su yi amfani da shi, kada bidiyon ya yi ƙasa da minti 2.
Na ɗaya zai ci kyautar mota, na biyu zai ci kyautar mota, na uku zai ci kyautar mota.
Daga na huɗu zuwa na 10 za su samu kyautar iPhone 13. Sannan kuma za mu saka hashtag da komai da komai da za a mention a kai.
Hashtag ɗin da za a yi amfani da shi shine "Jagaba Shine Gaba challenge". Da wannan hashtag ɗin za a yi amfani da shi, za mu ɗora waƙar a Real Dauda Kahutu.
Sannan kada a manta, duk wanda ya yi bidiyo din, a gefe ɗaya saka hoton Tinubu, a gefe ɗaya kuma ya saka hoton APC ko kuma logo din APC.
Idan an ɗora wannan bidiyon a ko Facebook ko a Instagram, a yi amfani da wannan challenge ɗin kamar haka: #JagabaShineGabaChallenge.
Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Na gode, naku a kodayaushe Abubakar Bashir Mai Shadda.
Ja gaba shine gaba.
Ashe? Sai ja gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Mu da Allah mu ne gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Bola Ahmed Tinubu.
Ja gaba shi ne gaba.
Ja gaban, ja gaban.
Ja gaba shi ne gaba.
Asiwaju.
Ja gaba shi ne gaba.
Tinubu.
Ja gaba shi ne gaba.
Alhaji Ahmad Tinubu.
Ja gaba shi ne gaba.
APC.
Ja gaba shi ne gaba.
Allah shi ne gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Ina taya mu da murna dari.
Ja gaba shi ne gaba.
Jam'iyyar darba ta diri.
Ja gaba shi ne gaba.
Sai Tinubu a ƙauye gari.
Ja gaba shi ne gaba.
Ja gaba, ja gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Yanzu masu lema ba sa gari.
Ja gaba shi ne gaba.
Masu
Allah ji kan yan gangan.
Za a yi babban zaɓe, za ku tuno wakan nan.
Sai Asiwaju baba.
Sai Bola ɗan Ahmad, ban ki barin layi ba.
Sai Asiwaju baba.
Allah ji kan yan gangan.
Kin faɗi PDP ba za ki tasiri ba.
Ba za ku yi kuka da idanunku tsagero. Sai Asiwaju, Asiwaju, Asiwaju baba.
Sai Asiwaju baba.
Na gode, na gode.
Kin faɗi PDP ba za ki tasiri ba.
Duk wani ɗan PDP yanzu da ka ce kurket.
Sai
Ashe? Sai ja gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Mu da Allah mu ne gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Bola Ahmed Tinubu.
Ja gaba shi ne gaba.
Ashe? Sai ja gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Mu da Allah mu ne gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Bola Ahmed Tinubu.
Ja gaba shi ne gaba.
Ja gaban, ja gaban.
Ja gaba shi ne gaba.
Asiwaju.
Ja gaba shi ne gaba.
Tinubu.
Ja gaba shi ne gaba.
Alhaji Ahmad Tinubu.
Ja gaba shi ne gaba.
APC.
Ja gaba shi ne gaba.
Allah.
Shi ne gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Taya mu da murna ɗari.
Ja gaba shi ne gaba.
Jam'iyyar darba ta jiri.
Ja gaba shi ne gaba.
Sai Tinubu a ƙauye gari.
Ja gaba shi ne gaba.
Ja gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Asiwaju.
Ja gaba shi ne gaba.
Tinubu.
Ja gaba shi ne gaba.
Alhaji Ahmad Tinubu.
Ja gaba shi ne gaba.
APC.
Ja gaba shi ne gaba.
Allah shi ne gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Taya mu da murna ɗari.
Ja gaba shi ne gaba.
Jam'iyyar darba ta jiri.
Ja gaba shi ne gaba.
Sai Tinubu a ƙauye gari.
Ja gaba shi ne gaba.
Ja gaba, ja gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Masu lema ba sa gari.
Ja gaba shi ne gaba.
Masu kwando.
Tun dai kamar yadda kuka gani, jama'a suka fara tururuwa ganin sun samu nasarar samun wannan tagomashi, inda suka fara yin waƙoƙi suna ɗorawa a dandalin TikTok, yayin da wasu kuma suka himmatu wajen suka ga ɗan takarar da ake tallatawa da bayyana ra'ayoyinsu duka dai a dandalin na TikTok.
APC.
Ja gaba shi ne gaba.
PDP ta wunsila.
Ja gaba shi ne gaba.
Masu kwando ba sa kula.
Ja gaba shi ne gaba.
Yan bakin ciki jarin jila.
Ja gaba shi ne gaba.
No walwala.
Ja gaba shi ne.
Jagaba shine gaba, sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara da yawa Bola Ahmed Tinubu. Sun sa challenge ɗin motoci guda biyar da wayoyi guda 13 iPhone 13. Za mu karɓi motocinku da wayoyinku kuma mu mu zaɓe ku. Za mu karɓi wayoyin da motocin kuma mu mu zaɓe ku. In Allah da ranar zaɓe rana sai ta riga ku faɗuwa da izinin Allah. Wani zai yi asaran kuɗinsa, wani kuma zai yi asaran kalamansa. Da izinin Allah za a karɓi kuɗin kuma a ƙi a zaɓe ku. A yau idan Bola Ahmed Tinubu ya ba da miliyan 1 a kowane ɗan Najeriya, zai karɓi kuɗin ya yi murna.
Ni me wannan katin zaɓe ko? Ka gansu? Na ɗaya na mata na ɗaya. Wallahi da in zaɓi APC, na rantse da girman Allah da ya halicce ni, da in zaɓi APC gara in ƙona tsinannu. Allah ya tsine ma APC, Allah ya tsine ma APC, da uban da ke son APC ya ci kutumar durin uwashi. Ban ƙaunan APC, ban yin APC. Haba jama'a. Duk ɗan arewa ya tuna an kashe 'yan uwanmu, an zubar da jinin 'yan uwanmu, an walakanta 'yan uwanmu. Wallahi akwai 'yan gudun hijiran da har yanzu ba su koma gida ba. Wallahi a yanzu a Najeriya a ce mu 'yan arewa za a raba mana mata, kamana yanzu tsarana a ce za a bani mace huɗu. Wallahi a arewa irina a ba raba mana mata hurhudu, wallahi sai sun rage. Mutanen nan babu abin da za mu yi masu, mu ma mu fito kwanmu da kwarkwata yanda suka tura mana baƙin ciki, mu ma mu tura masu. Ni ban da fati, amma duk wanda ya fito ɗan arewa ya ce ga wani.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gan dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya yau.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da kaske ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sannu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai? Abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata, Grand Marche de Maradi, cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.